Aka ce kai Zubairu ka manta annabi ya ce za ka fito, Aliyu zai fito kuma ya fi ka gaskiya. Ya kabe takobin ya ce ka yi gaskiya, na koma ɗaki, ba zan yaƙi ɗan gidan Abi Ɗalibi ba. Magana ta ƙare. Da ya zo a yi sulhu me ya ce? Ba annabi yana nufin kar a zauna a kujerar shi ba, yana nufin kar a auri matarsa. To da kana tunanin yadda Aliyu ya ja aka yi wannan, aka kusa a yaƙi akan wannan, zai bar wani ya hau kilafa bayan ya san shi annabi yake nufi da kilafa? To ya ishe ka amsa in aka tambaye ka me yasa sai na Abubakar ya zama halifan farko, kace da sai na Ali ya bari. Faɗo wata kuma idan har ƙarfin tasirin sai na kai ka san ma waye Aliyu wai? Ka san me ake nufi da Aliyu? Kai Salisu, a samun rana ko a social media sunanta Yawmu Aliyan, ranar Aliyu. Na rantse da girman annabi kawai aka yi sare mana faɗi, amma fa mun san bayi ba. Sayyidina Ali akwai lokacin da bayan wafatin annabi, a zamanin shi ne wasu suka zo suka tambaye shi, kai ku yi haƙuri ina cikin lokaci. Wasu suka zo
Kwana muka zo yi.
Suka tambaye shi.
Kwa zauna kotu.
Suka tambaye shi.
Fato gida zai tafi.
Sayyidina Ali ya ba da amsa, ya ba da amsa.
Gaskiya ne.
Sai Sayyidina Ali ya shiga gida ya fito. Yana fitowa gida sai ce kowa ya tambaye ni abin da yake ran shi. In kuka bari na yi intikali, in kuka bari na bar duniyan nan yanzu, to ba wanda ya rage ku samu wasu amsoshi a gurinsa a duniya. Ku fahimce ni ai? Ku tambaye ni, in kuka bari yanzu ba na nan, to in fa na tafi wasu tambayoyin yanzu sai dai a lahira, mai ba da amsa su babu a duniya. Aka rasa mai tambaya, sai kawai wani tsoho ya zo sai ce ya Aliyu, ina da tambaya, so nake yanzu ka gaya min yanzu nan ina Jibrilu yake, yanzu yanzun nan, yanzun nan ina Jibrilu yake. Guri ya shiru, za a kwar Aliyu, saboda ai ya yi tahaddi ko shi ya ce a tambaye shi, kuma ya ce kowace tambaya. Sayyidina Ali ya yi murmushi, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli gabas, ya kalli yamma, kawai ya juyo ya kalli wannan tsohon ya ce anta Jibrilu. Irin kamar yana faɗa sai irin jama'a ɗan ninga kaga ya nuna kawai sai aka nemi wannan tsohon aka rasa. Sai jama'a suke tambayar Sayyidina Ali, ya Ali, ya aka yi kasan shi ne Jibrilu? Ya ce lokacin da ya tambaye ni, har ga Allah ban san kowaye ba, amma da na kalli sama sai da na kalli har Sidratul Muntaha ban ga Jibrilu ba, ban ga Jibrilu ba. Da na kalli ƙasa sai da na kalli har ta bakwai ban ga inda Jibrilu ya makale ba. Na kalli nan ban ga ina ya tsaya ba, na kalli nan duk ban gan shi ba. Sai na tabbatar yana nan gurin. Ya gaya musu ya ce wallahi na fi sanin lokuna da saƙon da yake sama akan wanda yake ƙasa. Ungoyin da na sani na sama sun fi ungoyin da na sani a ƙasa. Wannan ne fa Aliyu. Don haka da Allah na yi maganganu da yawa, wasu a dunkule, wasu a buɗe. Don Allah a dage da karatu, to ba za a samu duhun kai ba cikin al'umma. Ka zama firi in dai manzan Allah ne. Sai ku biya. Dan Allah, dan manzan Allah, a dage da karatu. Ana gane munafiki daga ran da kaji ana faɗar manzan Allah kana jin haka haka, amma aka faɗi wani annabi ka ji zauki ka ji daɗi, tsinanne ne kai kuma munafiki ne. Ƙarshen sako na kenan, kuma karatu na duka wannan yake nufi. Duka karatun da ne wannan kalmar yake nufi.
Duk abin da za ka so ya zama na manzon Allah shine a gaba, sannan soyayyarsa ita sa wannan soyayyar. In dai ka gane wanda wata soyayya ce da kai mustaqilla ta daban bayan ta manzon Allah, to ka halaka. Allah ya ƙara annabi darajoji, Allah ya faranta wa manzon Allah cikin abin da muka faɗa na alkhairi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Dan uwanmu, malamin mu Shehu Ibrahim Ilali, tun ban faka ba muke tare da shi. Allah, tun ban faka ba muke tare da shi. Tun ina zuwa Ushaku kai na aiki, har ya zama ina zuwa, har ya zama in yi waƙa in ta'aliki, wai ni ma na dan fara girma. Eh? Kun ga gashi nan har yanzu kuma da ana tare. Ga shehi kuma ne Riyadu, duka dai ga ƴan uwa nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai a dage, wannan kasida ta iyayen ma'aiki ta yi. Da Allah ku ƙara shirya wata a wannan da'ira. Wallahi da na ji kasidan ma a kai na so in magana, to wani maudu'in aka bani ne a cikin jawabin malamai, sai aka ban wani maudu'in sai na ara. Haka kusan maulidi yake. Mu ba rubutu maudu'i muke ba, astaghfirullah, mu ce mun rubutu abin da muka rubutu. A'a, a wajen ma sai ka ji an kaɗa ka wani wurin, mawaki sai ya kaɗa ka, malami sai ya kaɗa ka. Ma'ana kana zuwa a cikin bayanin wani sai ka ji akwai abin da al'umma suke ya kamata su amfana da shi, sai ka koma can ɓangaren. Allah ya ƙara annabi da ba ina nufin ba mu kai rubuta wannan ba, a fahimce ni. Ma'ana ba ina nufin masu rubuta maudu'i gazawa suka, a'a, sun ma fi daraja. Sai duk tsiya ba su yi kuskure ba saboda sun rubutu. Sai kuma yanzu kwance mance wani zaman ka kake ta kila ka je ka ta ka sabu. Allah ya ce mana. Allah ya kara annabi daraja. Sallallahu ala sayyidina habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah.